أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci mai albarka don ci gaba da wannan karatu na tafsirin Alkur'ani da muke a wannan masallaci na Sa'ad ibn Abi Waqqas. A yau muna 4 ga watan Ramadan, shekarar hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta 1445, wanda shi daidai da 13, 14 kenan ga watan uku, shekarar miladiya ta 2024. Mun haɗu don ci gaba da karatun Alkur'ani mai tsarki na tafsir a cikin Suratul Shu'ara. A jiya mun tsaya akan aya ta 51. A yau insha Allah za mu tashi kan aya ta 52. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya agaza mana, ya tallafa mana wajen karanta daidai da bayanin daidai. Na malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Kada ko Qur'ani ka zauna a gurin.
وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون. فأرسل فرعون في المدائن حاشرين. إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون. فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم.
Waccan ce tasa. Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa auhayna ila Musa an asri bi ibadi innakum muttaba'un. Fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin. Inna ha'ula'i la shirzimatun qalilun wa innahum lana lagha'izun wa inna lajami'un hadirun. Fa akhrajnahum min jannatin wa uyun wa kunuzin wa maqamin karim. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da yi mana kissar Annabi Musa da shi da Fir'aun, yadda ta kaya da su, wanda a jiya mun tsaya a inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari cewa an tara mutane bokaye na zamanin Fir'auna akan su karya Annabi Musa, akan su karyata Annabi Musa. A ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya kunyata su, ya ba Annabi Musa rinjaye da galaba a kansu, wanda a ƙarshe su bokayen suka faɗi suka yi sujjada ga Allah subhanahu wa ta'ala, suka yi imani da Annabi Musa. Saboda haka Fir'auna ya ji kunya, Annabi Musa ya ci gaba da da'awa da yada addinin Allah da kiran Banu Isra'il da mutane zuwa ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka sai ya kasance Annabi Musa yana fuskantar tsangwama a gurin Fir'auna, mutanensa suna fuskantar tsangwama, duk da yanzu sun yi addinin Musulunci, suna tare da Annabi Musa, amma ba sa iya samun damar sakewa su addini yadda ya kamata. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci Annabi Musa akan ya hijira, ya bar garin Misra da shi da mutanensa da suka yi imani da shi, Banu Isra'il, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya hijira daga Makka zuwa Madina lokacin da ya samu kuntatawa da cin zarafi ta kafiran Makka, sun hana shi addinin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya yake cewa auhayna ila Musa, muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa, an asri bi ibadi, akan cewa ya tafi da bayina, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Innakum muttaba'un. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka tafi da su, ka fita da su daga garin Misra. Innakum, lalle ku, muttaba'una, ababan bi ne, ma'ana za a bi ku. A wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Annabi Musa umarni da kuma labari. Ya ba Annabi Musa umarnin cewa ya kwashe mutanen da suka yi imani da shi gaba ɗaya, ya fita da su daga garin su yi hijira. Idan suka fita, Allah subhanahu wa ta'ala zai gaya musu inda za su yi. Sannan kuma Allah ya tabbatar musu da cewa in suka tafi din, to Fir'auna fa zai bi bayan su. Mana idan Fir'auna ya binkice ya gano cewa Annabi Musa ya kwashe mutane ba sa gari, to lalle Fir'auna zai bi bayan su. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya amfani da kalmar Isra, al-Isra, Tana nufin tafiya da daddare. Ma'ana Allah subhanahu wataala ya umarci Annabi Musa cewa ya fitar da mutanensa Banu Isra'il su fita da daddare, yanda Fir'auna ba zai sani ba, yanda Fir'auna ba zai sani ba. Shi da Allah subhanahu wataala ya ƙara gaya mana cewa a cikin suratul Dukhan, fasri bi ibadi laylan innakum muttaba'un watrukil bahra rahwan innahum jundun mughraqun. Allah subhanahu wataala yake cewa da Annabi Musa, fasri bi ibadi laylan, ka tafi da bayina da daddare. Saboda haka al-Isra shine tafiya da daddare. Shine Allah subhanahu wataala yake gaya mana Isra'i da Mi'raji da ake da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yake cewa subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya Isra'i da manzan Allah, bawansa kenan, daga Baitul Haram, ɗakin Allah mai alfarma, zuwa Baitul Maqdis. To shine al-Isra. Saboda haka anan kaga Allah subhanahu wataala ya umarci Annabi Musa da ya fita da mutane, sannan kuma ya gaya masa ga daidai lokacin da ya kamata ya fita da mutane din, sannan kuma ya tabbatar masa da cewa lalle Fir'auna zai bi bayan su. Annabi Musa haka ya shirya wannan khutba. Saboda haka ya shirya yadda ya yi, ya tara mutane a guri ɗaya. Saboda haka ya gaya musu cewa lalle za su fita, za su bar gari. Wannan umarni ne na Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya ce fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin. Lokacin da Fir'auna ya gane cewa Annabi Musa ya fita da mutane, saboda haka sai Fir'auna ya aika garuruwa akan a tara masa mutane, a tara masa yani a runduna wanda za su bi bayan Annabi Musa da shi da mutanensa. Saboda haka ya shirya runduna kamar za a tafi yaƙi, ya ɗibi kayan yaƙi da kayan faɗa da komai. Saboda haka yadda Annabi Musa ya kwashe mutanensa daga gari, haka Fir'auna shi ma ya tattara mutanensa akan za su bi bayan Annabi Musa, za su je su yaƙe su, su karkashe su, ko kuma su dawo da su cikin gari din. Allah subhanahu wataala ya ce fa arsala fir'aunu, sai Fir'auna ya aika fil mada'in, a cikin garuruwan da suke gefen Misra, hashirin, ya aika masu tattarawa a tattaro masa rundunar mutane cewa za su bi bayan Annabi Musa. Yake cewa inna ha'ula'i, lalle waɗannan su Fir'auna, su Annabi Musa kenan, la shirzimatun qalilun, yace wasu 'yan tawaga ne, wasu jama'a ne 'yan kaɗan, ba su da yawa. Ma'ana idan shi ya tattara mutanensa, to lallai yawan mutanensa za su ninninka mutanen Annabi Musa. Yadda malaman tafsiri suka ce, mutanen Annabi Musa kwata-kwatansu su mutum 6,000 ne, ba su da yawa. Amma shi Fir'auna sai da ya tara mutane saboda 100,000 suka bi bayan Annabi Musa. Inna ha'ula'i la shirzimatun qalilun, yace ai wannan tawaga ce yar kaɗan, saboda haka za mu iya zuwa mu karkashe su. Wa innahum lana lagha'izun, yace lallai tabbas sun bakanta mana rai, sun fusata mu, saboda haka sai mun ɗau mataki akan fusata mu da suke da bakanta mana rai da suke, inji Fir'auna. Wa inna la jami'un hadirun, sannan kuma mu mutane ne waɗanda suke masu shiri, mun shirya yaƙi da su, mun shirya tunkara su, ba ma jin tsoron su. Wannan shine cika bakin da Fir'auna yi yasa aka tattaro masa mutane gaba ɗaya. Yace kuma aya Annabi Musa da shi da mutanensa gaba ɗaya shirzimatun qalilun, mutane ne yan kaɗan, kuma lalle sun fusata mu, za su tabbatar da cewa mu mutane ne wanda muka shirya domin yin yaƙi da su. Allah subhanahu wataala ya ce fa akhrajnahum, sai muka fitar da su, ma'ana Fir'auna kenan da shi da mutanensa da ya tara. Allah ya ce muka fitar da su min jannatin wa uyun, muka fitar da su daga cikin ni'imar da suke cikinta ta gonaki da suke da shi, wa uyun, da idanuwar ruwa. Ma'ana Allah subhanahu wataala ya fitar da su daga garin kenan, da gonakinsu da kogunansu da yani a hanyoyin ruwansu da suke amfani da su wajen gona, wajen noma, don su noma arzikin da za su samu, arzikin da za su ci. Allah ya ce wa kunuzin, muka fitar da su daga cikin taska ta arziki da suke da ita, wa maqamin karim, da kuma matsayai wanda suke na karamci da shi. Malamai suka ce Fir'auna shiri yayi, saboda haka ya tanaji dawakai, dawakan nasa kowanne aka sanya masa zinari, suka fitar da kuɗi da dukiya, sannan kuma da irin karagar mulki da suke da ita a fadar Fir'auna, irin kujeru wanda yake da shi na zinari wanda 'yan fadarsa suke zaune a ciki. Allah subhanahu wataala ya ce duk muka fitar da su daga cikin wannan ni'ima din. Ma'ana suka bar arzikinsu da dukiyarsu, suka bar a matsayin da suke da shi da mulkin da suke da shi, suka fita suka bar gonakin da suke da su. Shine Allah yake cewa kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim. Allah subhanahu wataala ya ce sun bar gonaki da yawa, Sun bar idanuwar ruwa da yawa, Allah ya fitar da su daga garin. Wa kunuzin wa maqamin karim, sun bar taskoki na arziki da yawa. Allah ya kira su kunuz saboda ya zama kanz, dukiya ce suka taskance ta ba tare da suna aikin Allah da ita ba, ba tare da suna fitar da haƙƙin Allah a cikinta ba. Dukkanin dukiyar da mutum ya taskance, baya fitar da zakka, baya sadaka, baya kyauta, baya fitar da haƙƙin Allah, ta zama alkanz, ta zama taska kenan. Shine Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa lallai mutanen da suke taskance dukiyarsu, ba sa fitar da haƙƙin Allah a cikinta, a ranar lahira Allah subhanahu wataala zai musu azaba da wannan dukiya. Allah ya ce: wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Allah ya ce: yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Allah subhanahu wataala ya ce: wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda, mutanen da suke taskance zinare da azurfa, mana suke taskance dukiyar da Allah ya ba su, ba sa sadaka, ba sa kyauta, ba sa fitar da haƙƙin Allah na zakka a ciki. Allah subhanahu wataala ya ce: wala yunfiqunaha fi sabilillah, ba sa ciyar da ita cikin tafarkin Allah subhanahu wataala. Allah ya ce: fabashshirhum bi'azabin alim, kai musu bishara da azaba wacce take mai raɗaɗi. Yawma yuhma alaiha fi nari jahannam, ranar da za a ƙona wannan dukiyar tasu, a sanya ta a cikin wutar jahannama, a mai da dukiyar tasu ta zama ta ƙarfe, a saka ta a cikin wutar jahannama. Allah ya ce: fatuqwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum, za a ringa ɗauko wannan dukiyar ana ɗaɗara musu a fuska, ana ɗaɗara musu a gadon bayansu. Allah ya ce da mala'iku: ku gaya musu, ku ce: hadha ma kanastum li anfusikum, wannan shine abin da kuka taskance wa kanku, daga ku sai ƴaƴanku, daga ku sai buƙatar kanku, ba ruwanku da taimakon bayin Allah, ba ruwanku da fitar da arziki, ba ruwanku da fitar da zakka. Allah ya ce: fadhuqu ma kuntum taknizun, ku ɗanɗani azabar abin da kuka taskance. Saboda haka ashe kenan idan Allah subhanahu wataala ya azurta mutum da dukiya, in ta kai yawan da zai iya fitar da haƙƙin Allah a cikin ta, wajibin sa ne ya fitar da haƙƙin Allah. In ta kai yadda zai iya bayar da sadaka ko ya bayar da kyauta bayan ya gama biyan buƙata tasa ta karan kansa, to wajibi ne yayi sadaka kuma yayi kyauta. In ba haka ba, wannan dukiyar tasa za ta zama masa azaba a ranar gobe kiyama. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. To irin dukiyar Fir'auna kenan. Ya tara dukiya, na farko bai ma yi imani da Allah ba, ballantana ya fitar da haƙƙin Allah, baya taimakon bayin Allah da wannan dukiyar tasa, sai bautar da bayin Allah yake. Allah subhanahu wataala ya ce muka fitar da su daga wannan gonakin nasu, daga wannan dukiyar tasu, da wannan mulkin nasu da yake ji da shi, da dukkanin wani matsayi. Allah subhanahu wataala ya ce muka fitar da shi daga garin. Na.
كذلك وأورثناها بني إسرائيل فأتبعوهم مشرقين. فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Allah subhanahu wataala ya ce: kadhalik wa awrathnaha bani Isra'il fa'atba'uhum mushriqin. Falamma tara'a al-jam'an qala ashabu Musa inna lamudrakun. Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Ubangiji subhanahu wataala ya ce: kadhalik, kamar yadda aka wassafa maka, aka siffanta maka irin dukiyar da Fir'auna ya tara a garin Misra, Allah subhanahu wataala ya sanya shi da kansa ya tattaro mutanensa suka fita daga garin Misra din, suka bar wannan dukiyar, suka bar wannan gonakin da suke da shi, suka bar wannan arzikin. Allah ya ce kamar yadda muka siffanta maka irin arzikin da suka bari, Allah ya ce wa awrasnaha bani Isra'il, wannan garin na Misra din, Allah ya ce sai muka gadar da shi ga su banu Isra'il din. Sai muka gadar da garin Misra din gaba ɗaya ga su banu Isra'il, da wannan arzikin da Fir'auna ya tanaza ya mallaka, da wannan dukiyar, da wannan matsayin da yake da shi, duka Allah subhanahu wataala ya halakar da shi kuma ya gadar wa banu Isra'il. Wannan gadan da Allah subhanahu wataala ya bashi ita ce kalimatul husna da Allah subhanahu wataala ya ambata a cikin suratu al-A'raf. Allah subhanahu wataala ya ce: wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'ila bima sabaru. Allah ya ce kyakkyawar kalma ta tabbata ga banu Isra'il saboda haƙurin da suka yi akan bin Allah subhanahu wataala da haƙurin da suka yi akan imani da Annabi Musa. Kalmar husna ita ce inda Allah subhanahu wataala ya fassara ta a cikin suratul Naml. Allah ya ce: wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan Wa naj'alahum alwarithin wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa nuridu an namunna 'ala alladhina istud'ifu fil ard. Allah ya ce muna so mu yi baiwa akan mutanen da aka raunatar da su, aka mai da su masu rauni, aka bautar da su, su ne Banu Isra'il din kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muna so za mu yi baiwa a gare su. Wa naj'alahum a'immatan, Allah ya ce mu sanya su su zama su ne jagorori. Wa naj'alahum alwarithin, kuma mu sanya su su ne magada wanda za su gaje garin Misra. Ma'ana Allah ya kori Fir'auna da mutanensa sun fita daga garin Misra din, wanda yake bautarwa yake mai da su raunana. Allah subhanahu wataala ya ce za mu yi baiwa a kansu, za mu yi baiwa a gare su, za mu gada musu da garin Misra din, su dawo su zauna a garin Misra, ya zama arzikin garin Misra su ne za su rinka cinsa. Allah ya ce wa numakkina lahum fil ardi, mu ba su dama a ban ƙasa, mu tabbatar da su a ban ƙasa, mu tabbatar da su a Misra su mulki. Wa numakkina lahum fil ardi, Allah ya ce wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Allah ya ce mu nuna wa Fir'auna da shi da babban bafadansa Haman, Allah ya ce mu nuna musu abin da suke jin tsoro din. Ma'ana ba dai tsoron su mulkin su ya tafi ba, to Allah ya ce za mu nuna musu lalle mulkin nasu zai tafi din. Saboda haka haka sunnar Allah subhanahu wataala take. Duk lokacin da Allah ya ba bawa dama, to ya amfani da wannan damar ya bi Allah subhanahu wataala, ya amfani da wannan damar ya taimaki bayin Allah, kada ya tozartar da bayin Allah, kada ya wulakantar da bayin Allah. In ba haka ba, wanda yake wulakantawa nan gaba sai ya zama Allah ya ƙwace mulkin nasa ya bashi, sai Allah ya ƙwace damar da shi yake da ita, sai a baiwa wanda yake wulakantawa yake ganin sa wulakantacce. To Allah subhanahu wataala ya ce za mu ƙwace mulkin Misran gaba ɗaya ma, za a baiwa su wa'annan Banu Isra'il wanda Fir'auna yake bautar da su. Shine Allah yake cewa kadhalik, kamar yadda muka siffanta maka irin ni'imar da Fir'auna yake da ita, wa awrasnaha bani Isra'il, mun gadar da wannan gari na Misra gaba ɗaya ga su Banu Isra'il, mutanen da suka imani da Annabi Musa bayan Allah subhanahu wataala ya halakar da Fir'auna kenan. Allah subhanahu wataala ya ce fa atba'uhum mushriqin, Fir'auna da shi da mutanensa suka bi bayan Annabi Musa mushriqin lokacin da rana ta fito ta haska. Ma'ana Annabi Musa ya fitar da mutanensa sun tafi tun da daddare, suna ta tafiya sun fita daga garin Misra. Da gari ya waye lokacin da rana ta fito, lokacin sallar walaha kenan, saboda Fir'auna ya tara mutane suka bi bayan Annabi Musa akan cewa za su je su karkashe Annabi Musa da shi da mutanensa. Saboda suka bi bayan su, kamar dai irin yadda kafiran Makka suka bi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hijira da shi da Sayyidina Abubakar. Lokacin da manzon Allah ya fita daga garin Makka ya nufi Madina zai hijira, kafiran Makka sun sa kyauta wacce take mai tsada akan cewa duk wanda ya kawo ya dawo da manzon Allah da Sayyidina Abubakar, ya dawo da su da ransu ko ya dawo da su a mace, to za a bashi raƙumi a cike da dukiya akan wannan raƙumi. Saboda haka mutanen garin Makka suka bazama akan neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da Sayyidina Abubakar. To haka ma Fir'auna shi ma ya bi bayan Annabi Musa da shi da mutanensa, suka bi bayan Annabi Musa akan cewa za su je su dawo da Annabi Musa ko kuma za su je su yaƙe su su karkashe su. Allah ya ce fa atba'uhum mushriqin, suka bi bayan su lokacin hantsi. Falamma tara aljam'ani, lokacin da tawagu biyun suka haɗu, ga mutanen Annabi Musa ga kuma Fir'auna. Mutanen Annabi Musa suka juya suka kalli Fir'auna da rundunar da ya taho da ita. Allah ya ce lokacin da suka kalli juna, qala ashabu Musa, sai mutanen Annabi Musa suka samu karayar zuciya, suka ce inna lamudrakun, shikenan an riske mu, shikenan an cin mana. Saboda sun nufi gaban su kogi ne, bayan su kuma Fir'auna. In suka yi gaba babu hanya sai kogi, saboda kan suka fada cikin kogi gaba ɗaya za su mutu ne, ruwa ya kashe su. In kuma suka dawo baya ga Fir'auna, sun ga Fir'auna da mutanensa irin shirin da yayi, shikenan suka yi saranda, suka ce inna lamudrakun, shikenan an riske mu. Annabi Musa ya ce qala kalla, ya ce ina, ba su riske mu ba, ba za su cin mana ba, saboda Allah subhanahu wataala ai ya ba mu ƙarfi, ya ba mu iko, ya ba mu dama. Duk irin matsayin da muka zo kansa Allah zai kawo mana mafita, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya kawo masa mafita a lokacin tattaunawarsu da Fir'auna. Allah subhanahu wataala ya ce ya jefar da sandarsa za ta zama muciji. In ta zama muciji, mucijin kuma zai haɗiɗiye irin sihirin da mutanen Fir'auna suka zo da shi. To kowace gaba idan aka zo aka rasa yadda zai, Allah sai ya kawo taimakonsa. Saboda haka Annabi Musa ya ce ina, kar ku saranda, kar ku karaya, inna ma'iya rabbi sayahdin. Yace lalle Ubangiji na yana tare da ni, sayahdin, kuma zai shiryatar da ni.
Duk da babu hanya, amma Allah yana tare da ni, zai nuna min inda za mu bi. Mana Annabi Musa yana da confidence a cikin zuciyarsa cewa fa lalle Fir'auna ba zai taba cin musu ba, ba wannan kogin da suke gani ba, Allah zai iya ba su hanya. Saboda haka ya ce inna ma'iya rabbi, Ubangiji na yana tare da ni, sayahdin, kuma zai shiryatar da ni. To irin wannan tabbacin ake buƙata mumini ya samu a zuciyarsa. Ka ji cewa duk irin matsayin da kake ciki na tsanani, na wahala, to ka ji a zuciyarka cewa Allah zai fitar da kai. Kai ne kake ganin ba hanya, amma shi Allah ya san da hanya. An gane ko? Allah shi ya san da hanya. Duk irin yadda hanya ta kulle, abubuwa suka cakuɗe, al'amari ya cakuɗe, ka rasa yadda za ka yi ka fita, to ka koma ga Allah. Shikenan, Allah subhanahu wataala zai nemo maka hanya. Saboda haka yanzu gaba ruwa, ruwan kogi, su fada ciki su mutu, baya kuma Fir'auna, su dawo Fir'auna ya karkashe su. Shike suka ce inna la mudrakun, an cin mana. Annabi Musa ya ce eh na ba a cin mana ba, kana tare da Allah din, yaushe zaka ji wani tsoro? To saboda haka ake so musulmi yayi at-taslimul kulli, ka miƙa wuya gaba ɗaya ga Allah. Abinda Allah yake buƙata kenan. In ka miƙa wuya gaba ɗaya ga Allah, sai Allah ya kawo maka mafita a dukkanin lokacin da ka rasa mafita din. Lokacin da tunaninka da basirarka da hangenka ya ƙare, to Allah subhanahu wataala sai ya kawo maka mafita. Shine Annabi Musa ya gaya musu, ya ce kar ku damu, kar ku ji tsoro, inna ma'iya rabbi sayahdi, Ubangiji na yana tare da ni, zai shiryatar da mu, zai nuna mana inda za mu yi. Na.
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر.
Na'am.
فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Na'am.
وأزلفنا ثم الآخرين.
Na'am.
وأنجينا موسى ومن معه أجمعين. ثم أغرقنا الآخرين.
Na'am.
إن في ذلك لآية.
Na'am.
وما كان أكثرهم مؤمنين.
Na'am.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce fa auhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahr fanfalaqa fakana kullu firqin kat-tawd al-azim wa azlafna thumma al-akharin wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in thumma aghraqna al-akharin inna fi dhalika la'aya wama kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Ubangiji subhanahu wataala ya ce nan take fa auhayna ila Musa, ba tare da wani ɓata lokaci ba sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa. Ma'ana fa'un ɗin nan da Allah ya sa a wajen fa'auhaina, Allah ya nuna cewa littaqib, dandanan Allah ya kawo Annabi Musa ɗauki ba tare da jinkiri ba, ba tare da ɓata lokaci ba. Akwai huruful aqaf a Larabci guda uku: akwai wawun, akwai summa, akwai fa'un, wanda ake hada kalma da kalma da shi, ma'ana conjunction kenan ko? To a Larabci idan aka yi amfani da summa, yana nuna cewa an yi abu kaza, sannan kuma bayan wani lokaci sai aka yi wani abu kaza. Misali kamar ka ce ja'a Musa thumma Ibrahim, Musa ya zo, sannan kuma bayan an ɗau lokaci sai Ibrahim ya zo. Ma'ana thumma da kasa ta haɗa maka Musa da Ibrahim, conjunction kenan ko? Ta haɗa wannan kalma da wannan kalma, amma kuma an nuna cewa an daɗe tsakanin zuwan Musa da Ibrahim, an ɗan daɗe. Da Musa ya zo sai da aka ɗau lokaci sannan Ibrahim ya zo. Idan kuma ka ce ja'a Musa wa Ibrahim, da Musa da Ibrahim sun zo, ma'ana dukkaninsu sun zo, an gane ko? Amma ba tare da wani ɗaukar lokaci ba, wannan ya zo sai kuma wannan ya zo, ba tare da an ɗau lokaci ba. Amma idan ka ce ja'a Musa fa Ibrahim, ma'ana yana nuna Musa yana zuwa sai Ibrahim ya zo, ma'ana kusan kamar sun zo a tare kenan. To waɗannan su ne kalolin yani a conjunction a Larabci, da thumma da wawun da kuma fa. To duk inda aka sa fa'un, ana nuna cewa nan take aka yi abu, abu kaza yana faruwa nan take aka ɗau mataki a kai. Ma'ana lokacin da Annabi Musa mutanensa suka ce shikenan an cin mana, sai ya ce a'a, Ubangiji na fa yana tare da ni, zai kawo mini shiriya. Kawai sai Allah ya nuna musu hanya. Fa auhayna, Allah ya ce nan take ba a ɗau wani lokaci ba sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa. Fa auhayna. Amma kaga a can ai sai Allah ya kawo wawun, ya ce wa auhayna ila Musa, muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa. Mana wanda yake nuna cewa an ɗan ɗau lokaci, amma lokacin da ba shi da yawa. To wannan shine irin salon yadda yani Alqur'ani yake zuwa da fusaha ta Larabci, da fusaha ta yare. Duk wani gwaninta ta yare akwai ta cikin Alqur'ani, akwai ta a Qur'ani. Saboda haka shine faɗin Allah ma farratna fil kitabi min shay. Dukkan wannan turancin da ake ta fama da shi akwai shi a cikin Alqur'ani, babu abin da babu. Saboda haka Alqur'ani aka kwaikwaya aka yi komai. Allah ya ce fa auhayna, Sai muka yi wahayi nan take ga Annabi Musa. To wannan yana nuna mana kenan cewa kai ma duk lokacin da ka sallama wa Allah, kana shiga kangi, nan take sai Allah ya kawo maka mafita. Ba za a ɗau lokaci ba. Kawai abin da Allah yake buƙata a gare ka shine imani. Ka miƙa wuya, ka sallama, an gama. Yanzu Allah zai kawo maka ɗauki. Ai muna da labarin mutanen da suka yi tafiya, suka shiga cikin kogo, dare ya musu, suka rasa inda za su kwana. Suka ga cewa idan suka kwana a jeji, dabbobi na jeji za su iya zuwa su cinye su. Kawai suka samu kogon dutse suka shiga ciki. Suka shiga cikin wannan kogon dutse. Suna shiga cikin wannan kogon dutse, wani katon dutse ya gangaro ya zo ya rufe hanya. A cikin dutse in suka yi ihu ba za a ji ba, babu hanyar da za su ɗago hannunsu ma a gansu. A wannan lokacin kowa ya sallama wa Allah, kowa ya miƙa al'amarinsa zuwa ga Allah, kowa ya yi addu'a, ya yi tawassuli da wata ibada da ya yi tsakaninsa da Allah. Kaga nan take Allah ya kawo musu ɗauki, Allah ya janye dutsen ya wuce, shikenan suka fito suka samu tafiya. To kai ma abin da ake buƙata kenan. Saboda ka sallama wa Allah, zaka sha mamaki, wallahi zaka sha mamaki. Kar ka taɓa karaya a rayuwarka ka ce ai shikenan, ina, kar ka karaya. Duk irin yadda tsanani zai tsanani, rayuwa ce tsanani, talauci ya talauci, wallahi kar karaya, kar ka karaya. Allah ya alƙawari bakin da ya tsaga sai ya bashi abin da zai ci. Saboda haka ka kai dare baka da ko sile 5, ka tashi cikin dare kai addu'a ka gani. Wallahi idan gari ya waye sai Allah ya kawo ma ɗauki, ko Allah ya kawo ma abincin da zaka ci, ko kuma Allah ya sanadiyar da zaka samu kuɗin da zaka sai abincin. Amma so da yawan mu raunin zuciya ne yake sa muke ta fama cikin wahala, wallahi. Amma in ka sallama Allah, Allah sai ya kawo maka mafita. Sai ka ga ba ko da ko sile 5, amma ka miƙa wuya ga Allah, kana ta addu'a, sai ka ga ashe akwai wani mutum da kake bin sa bashi tsawon shekara 5, kawai sai ya kira ka ya ce wani bashin nan fa ya samu, Allah ya matsa shi. To haka Allah yake, shi Allah yana da mafita da yawa, Allah yana da mafita. Saboda haka mu ne mafitan mu take karewa, kofofin mu suke kullewa, amma shi kofofin Allah ba sa kullewa. In muka sallama wa Allah, wallahi za mu sha mamaki. Allah subhanahu wataala ya ce fa auhayna. Annabi Musa yana faɗin wannan kafin ya rufe bakinsa kawai sai muka yi masa wahayi ga yanda za a yi. Anidrib bi asaka al-bahr, ka ɗauki wannan sandar taka, yanzu ma za ta yi wani aikin. Ka ɗauki wannan sandar taka ka daki kogin da ita. Kaga a can sandar an ce ya jefar da ita ta zama maciji, to yanzu kuma sandar Allah ya ce ya ɗauke ta ya daki kogi da ita. Shikenan Annabi Musa ya aikata. Kaga ba jayayya, ba za ka tsaya ka tambaya to yanzu ya Allah in na daki kogi kuma ya za a ina hanya ya a kawai Allah ya ce ayi ayi kawai. Yana ɗaukar sanda ya daki kogi, Allah ya ce fanfalaqa, kawai sai kogi ya dare gida biyu, ruwan kogin ya dare ya tsage gida biyu. Saboda haka kogin ya tsage, aka samar da hanya a tsakiya, wannan yayi nan ɓangaren, wannan ruwan yayi nan ɓangaren. Allah ya ce fakana kullu firqin ka tawdil azim, kowanne tudu na ruwan da ya janye baya kai ka ce katon dutse ne. Ruwan kogi ya dare, wannan yayi baya, wannan ma yayi baya, an samar da hanya. Kowanne ruwan sai ka gan shi yayi tsiri, kai ka ce dutse ne. To yanzu wannan in ba Allah ba akwai wanda ya isa yi wannan? A ce kogi a tsaga shi gida biyu, wannan ruwan ya matsa baya, wannan ma ya matsa baya, a samar da hanya, a sai Allah. Kaga ruwa dai ba abu ne mai tauri ba da zai iya tsayawa, amma Allah ya tayar da shi ya tsaya. Allah ya ce gashi nan yayi kamar dutse. Nan take Allah subhanahu wataala ya aiko da iska ta busar da taɓar ruwan. Shikenan kawai an samar da hanya, an samar da hanya. Allah ya ce fanfalaqa, nan take kawai sai ya tsage. Malami suka ce akwai hikima a cikin wannan uslubin. Allah ya ce fanfalaqa, Allah bai ce fanfajarat ba ko kuma fanshaqqa, tunda a wani wajen Allah subhanahu wataala ya amfani da fanfajara, fanshaqqa. A'a, sai Allah subhanahu wataala ya nuna cewa fanfalaqa, ma'ana tsagewar da kogin yayi wata irin tsagewa ce ta ban mamaki. Duk abin da zai tsage a hankali a hankali a hankali yake tsagewa, amma shi wannan nan take kawai ya dare, yana buga sandar kawai ya dare. Fanfalaqa, ya buɗe ruwan, ya buɗe ya tsage. Allah ya ce fakana kullu firqin ka tawdil azim, kowanne ɓangare na ruwan sai kasance kamar katon dutse. Saboda haka dama Allah subhanahu wataala ya taho da mutanen Annabi Musa. Saboda haka suna zuwa, Annabi Musa yana dukan wannan ruwan kogi, hanya ta samu, kawai Annabi Musa ya shiga, kawai ya shiga da mutanensa, ya shiga da mutanensa gaba ɗaya, suka yi ta tafiya, suka yi ta tafiya. Fir'auna ya ƙaraso bakin kogi. Malaman tarihi suka ce Fir'auna da ya zo, dokin da yake kansa, dokin da Fir'auna yake kai, shi ya hango azabar, ya hango cewa ba hanya ba ce.
Kawai wata mu'jiza ce Allah ya yi wa annabinsa, su aka ba su hanya. Amma in ba Annabi Musa da mumini ba, wa'anda suka imani zo ruwan zai gani. Amma Allah ya makantar da Fir'auna, ya makantar da mutanen Fir'auna, su ma suka ga cewa kamar hanya ce. Allah ya mantar da su cewa da fa gurin nan kogi ne, ya kamata su yi tunanin ya aka aka samu hanya. Amma wannan tunanin bai zo musu ba, bai zo musu ba, saboda Allah ya batar da basirar tasu. Shi yasa idan Allah subhanahu wataala ya so ya zartar da al'amarinsa ko, to sai ya batar da tunanin mai tunani, sai ya batar da basiran mai basira. Duk irin yadda zaka tuno ba zaka iya tunowa ba, sai al'amarin da Allah ya tsara ya faru, sannan sai ka rinka tunanin ai ko kaza, ai kaza. To kaga na farko Fir'auna ai ya san da kogin, ya san cewa duka area nan babu hanya. Yanzu kuma sun zo sun ga hanya, ya aka aka same ta? Ya kamata su yi wannan tunanin. Aka ce dokin Fir'auna da ya zo sai da iya haniniya, ya ƙi shiga, ya ƙi shiga cikin wannan ruwan. Sai Allah subhanahu wataala ya turo mala'ika Jibrilu akan taguwa ta matar doki. Saboda haka Jibrilu yana zuwa kawai sai ya shige. Dokin Fir'auna yana ganin wannan ta matar doki sai ya bi bayanta. Shikenan kawai Fir'auna da mutanensa suka shiga, suka shiga. Annabi Musa ya gama fita, su kuma su Fir'auna sun gama shigowa. Kawai sai Allah ya ce ruwa ya haɗe. An gama. Allah ya ce wa azlafna thamma al-akharin. Allah ya ce muka hallakar da al-akharin, ɗaya ɓangaren su ne Fir'auna kenan. Sauran mutanen Allah ya ce muka hallakar da su. Wa anjayna Musa, muka tseratar da Annabi Musa, wa man ma'ahu, da wanda yake tare da shi, ajma'ina, gaba ɗayansu, ba wani mutum da ya dilmiya a ruwa. Duka Allah subhanahu wataala ya tsallakar da su. Fir'auna ya gama shigowa, Annabi Musa ya gama fita. Allah subhanahu wataala kawai sai ya wahayi zuwa kogin kawai cewa ya haɗe. Kawai kogi ya shafe ya haɗe. To shine a wannan lokacin fa Fir'auna yake so wai ya ci bilis ya imani. Allah ya ce hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il wa ana minal muslimin. Allah ya ce al'ana, kuma sai yanzu. Fir'auna ya ji ruwa ya makare shi, ya tabbatar da cewa mutuwa ce. Sai ya ce amantu, na yi imani, annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il, cewa babu sarki sai Allah wanda banu Isra'il suke bautata ma, wa ana minal muslimin, ni ma ina daga cikin musulmai. Sai Allah ya ce al'ana, sai yanzu. Duk shekarun da ka ɗauka kana kafirci, kana cewa kai Allah ne, kana bautar da bayin Allah, kana yanka jarirai, kana bautar da mata, sannan kuma yanzu ka zo ka ce kai musulmi ne. Allah ya ce kuma sai yanzu. Wa qad asaita, alhalin ka tabka sako ga Allah subhanahu wataala, wa kunta minal mufsidin, ka kasance daga cikin mabarnata. Allah ya ce to fal yawma nunajjika, a yau za mu tseratar da gangar jikinka, amma mutuwa kan tabbas sai ka yi ta, sai ka tafi, in ji Allah. Saboda haka ba makawa, lokaci yayi, kawai mutuwa ce, amma za mu tseratar da gangar jikinka, litakuna liman khalfaka ayatan, dan ka kasance aya ga 'yan bayanka. Shi yasa har yanzu gawar Fir'auna tana nan a Egypt, sun ɓoye ta, sun sa ta a cikin akwati, tana nan. Saboda ga Allah bai yaji ya ganta, duk wanda ya je Egypt zai ganta, ta bushe, gashi nan sandararren abu kamar itace. Allah ya tseratar da shi, kuma alƙawari ne na Allah. Saboda haka in ka zo ka karanta a cikin Alƙur'ani kissar Fir'auna, Allah ya baka dama ka je Egypt kuma sai ka gan shi, to kaga za ka ƙara imani. Allah ya ce fal yawma nunajjika bi badanika, yau za mu tseratar da kai da gangar jikinka, amma ran Allah ya cire, tuni yana can jahannama ana ce mai azaba. Allah ya ce za mu yi haka ne dan ka kasance aya ga 'yan bayanka. Saboda duk wani mai mulki da giyan mulki za ta ɗauke shi ya yi irin na Fir'auna, to Fir'auna ga makomarsa, kai ma baka wuce Allah ya maka haka ba. Allah subhanahu wataala ya ce wa azlafna thamma al-akharin, muka kusanto da su waɗannan ɗayan ɗaya ɓangaren, muka tseratar da Annabi Musa, thumma aghraqna al-akharin. Allah ya ce sannan muka dilmiyar da sauran, ma'ana mutanen Annabi Musa, yani mutanen Fir'auna. Allah subhanahu wataala ya kira su da al-akharin saboda ba wasu mutane ne masu daraja ma da za a ambace su ba. Allah ya ce wa azlafna thamma al-akharin, muka kusanto da sauran mutanen, wa anjayna Musa, muka tseratar da Annabi Musa, wa man ma'ahu, da wanda suke tare da shi, ajma'ina, dukkaninsu. Allah ya ce thumma aghraqna al-akharin, sannan muka halakar da ɗayan, muka halakar da sauran, su ne mutanen Fir'auna kenan. Allah subhanahu wataala ya sa wannan kogin kawai ya haɗe, nan ɓangaren ya zo ya haɗe, nan ɓangaren ya zo ya haɗe. To kaga a nan zaka gane kaɗaitakar Allah da iko na Allah. Yanzu in ba Allah ba, waye isa ya ba ruwa umarni ya dare gida biyu? In ba Allah ba, Wa isa ya ba ruwa umarni ya haɗe ruwan da yake a rabe kuma ya zo ya haɗe? Ai sai Allah. Duk mulkin mai mulki a duniya sai dai ya kalli ruwa, amma bai isa ya ce zai ba ruwa umarni kuma ruwa ya bi umarninsa ba. To da ire-iren wa'annan abubuwan ne wasu kafiran idan Allah ya so su da imani sai kaga sun yi imani ga Allah subhanahu wataala. An gane ko? Akwai wani babban mawaki ana ce masa al-Asma'i. Aka ce al-Asma'i irin wa'annan abubuwan na ban mamaki na Allah su ne suka sa shi ya musulunta, su suka sa shi ya musulunta. Saboda haka a cikin suratu Hud ya ji wani mutum yana karatu, yana karanta wannan ayar da Allah yake cewa wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidha al-ma'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi. Ya ji wani musulmi yana karanta Alqur'ani, yana karanta ayar da take cikin suratu Hud. Allah yana cewa wa qila, Allah ya ce da ƙasa, ya ardu, ya ke ƙasa, ibla'i ma'aki, haɗiye ruwanki, wa ya sama'u, ya ke sama, aqli'i, ki tsaya ki daina zubar da ruwa. Mana lokacin da aka yi tufana kenan, lokacin da ruwan tufana mutanen Annabi Nuh, lokacin da aka sauka musu da ruwan tufana. Saboda haka haka Allah subhanahu wataala ya sa sama ta kece da ruwa, ƙasa ma ta kece da ruwa, sama tana zubar da ruwa, ƙasa ma tana kulkulo da ruwanta. Shine fa fatahna abwaaba as-sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Allah ya sa sama ta tsage, ƙasa ta tsage, ruwa ta ko'ina, dandanan duniya ta cika da ruwa. To lokacin da aka gama aka hallakar da waɗanda za a hallakar, sai Allah ya ba ƙasa umarni, ya ce ke ƙasa ki tsotse iya ruwanki da kika fitar, ke kuma sama ki daina zubar da ruwa. Shikenan kawai. Al-Imam al-Asma'i ya ce lallai in ba ubangijin da ya halicci sama da ƙasa ba, ba wanda ya isa ya bata umarni. Daga nan ya imani, ya ce ya yi imani da cewa babu abun bauta da cancanta sai Allah shi kaɗai, wanda ya halicci sama, wanda ya halicci ƙasa. Saboda shi ya san dai ba wani mai mulki da giyan mulki za ta ja shi wai ya ba sama umarni, kowa ya shi bai sama. Ya ce to lallai wannan littafin, lallai wanda ya halicci sama da ƙasa shi ya saukar da wannan littafin. Daga nan ya imani da shi. To a wannan ayar idan kafiri yana da hankali ya hankalta ya ji wannan kissa, lalle zai gane cewa lalle akwai Allah subhanahu wataala. Saboda in ba Allah ba, wa zai ba ruwa umarni ya tsage gida biyu? In ba Allah ba, wa zai ba ruwa umarni ya zo ya haɗe? Sai Allah shi kaɗai. Shine mai mulkin da ba mai mulki irinsa, shine mamallakin duniya da lahira, mamallakin samai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu. Ubangiji subhanahu wataala ya ce muka tseratar da Annabi Musa wa man ma'ahu, da wanda suke tare da shi, ajma'ina, dukkaninsu. Thumma aghraqna al-akharin, Allah ce sannan muka halakar da sauran, su ne Fir'auna da mutanensa kenan. Inna fi dhalika la'aya, Allah ya ce a cikin wannan labarin da aka kawo na Fir'auna lalle fa akwai aya. Akwai aya da za ta nuna maka, ta tabbatar maka da cewa akwai Allah, na farko kenan. Akwai aya da za ta tabbatar maka da cewa Allah ɗin nan shi kaɗai ne. Akwai aya da za ta tabbatar maka da cewa Allah ɗin nan mai iko ne. Duk mai hankali ya ji wannan kisar, lalle ya kamata ya yi tintintini ya gano cewa lalle akwai Allah, kuma Allah nan shi kaɗai ne, kuma Allah nan mai iko ne ya aiwatar da komai. Kawai in kaga kafiri yana kafirci, Allah ne kawai ya ƙyale shi, kawai talala aka yi masa. Amma duk wata kafafa da wani alfahari da kafiri zai yi, ya cika baki ya yi kuri, to Allah ne kawai ya ƙyale shi. Amma Allah mai iko ne akan komai. Gashi Allah subhanahu wataala ya halakar da Fir'auna da yake cewa shi ne Allah. To gashi da ruwan da yake takama da cewa shi ya halicce shi, da ruwan aka halakar da shi. Tunda ya jawo ruwan kogin ya biyo ta gidansa, yana cewa alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, ba ni nake da mulkin Misra ba, sannan kuma wannan ruwan ba a ƙarƙashi na yake gudana ba? Afala tubsiruna, ba kwa gani ne? To gashi ruwan da yake tunanin cewa shi ya halitta, to da shi kuma Allah subhanahu wataala ya halakar da shi. Allah ya ce lalle inna fi zalika la'aya. Saboda ashe kenan kissoshi da Allah yake bayarwa a cikin Alqur'ani ba kawai yana bayarwa ne dan tatsuniya ba. A'a, ana bayar da kissoshin al'ummatan da suka gabata a baya ne, ka ji irin kafircin da suka yi, kuma ka ji makomarsu, don kai maka ɗau izina. Shi yasa dan haka Allah subhanahu wataala yake bayarwa. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Allah ya ce tunatarwa ne. Inna fi dhalika la ibratan li ulil absar. Allah ya ce lallai abin izina ne ga masu hankali. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin duniya gaba ɗaya a cikin Alqur'ani, tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshen ta Allah ya ba mu labari. Saboda haka in ba Alqur'ani ba, littafin Allah, wani littafi ne a duniya zai baka wannan labarin? Babu shi, babu. Saboda haka duk wani littafin tarihi a duniya da zai baka labarin wani abu da ya faru a duniya, to zai ɗauko ne a cikin Alqur'ani, zai ɗauko ne a cikin Alqur'ani.
Allah ya tuni ya riga ya gama ba da labarin komai. Ai shi yasa ranar tashin alkiyama za a kirawo manzon Allah ya ba da shaida akan annabawan gaba ɗaya, akan mutanen annabawan gaba ɗaya. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahidan. Saboda haka idan aka zo da kowace al'umma, aka zo mata da annabinta ya ba da shaida, sannan kuma sai a sa manzon Allah da al'ummarsa su ba da shaida akan al'ummatan baya. Al'ummatan baya su ce, "Ya Allah, ya za a yi mutanen da ba mu zamani da su ba su ba da shaida akan su, akan mu?" Saboda haka gaba ɗaya musulmai su ce, "Ai Allah ya ba mu labarin kwacin Alƙur'ani." To kaga lallai tabbas irin wannan kisoshin da Allah yake bayarwa, Allah yana bayarwa ne don wa'azantuwa, don tunatarwa, don ka ya kasance ka wa'azantu. Saboda haka in kuɗi kake takama da shi, an yi mai kuɗin da ya fi ka, shine Karuna. In mulki kake takama da shi, an yi mulkin da ya fi naka, shine na Fir'auna. In lafiya kake takama da ita da ƙarfi, an yi ƙarfafan da suka fi ka, Adawa da Samudawa. Duk wata ni'ima da kake tunanin Allah ya baka, an yi wa suka fi ka a baya kuma sun shuɗe. Saboda kai ma shuɗewa za ka yi, kai ma shuɗewa za ka yi. Yanda ba su gagari Allah ba, kai ma ba za ka gagari Allah ba. Saboda haka sai mutum ya shiga taitayinsa, ya tsaya ya riƙe Allah subhanahu wataala, ya bi tafarkin Allah subhanahu wataala. Allah ya ce inna fi zalika la'aya. Lalle a cikin wannan akwai aya da za ta gane mai hankali, da za ta sanya mai hankali ya nutsu ya koma ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ce sai dai wa ma kana aktharuhum mu'minin, amma mafiya yawan su ba sa imani. Mafiya yawan mutane ana karanta musu ayoyin Alqur'ani amma ba sa imani da shi, ba sa hankaltuwa da ayoyin da ake karanta musu. Wa ma kana aktharuhum mu'minin. Allah ya ce mafiya yawan su ba sa imani. Wasu malamai suka ce wa ma kana aktharuhum mu'minin tana magana ne akan mutanen Misra, mutanen Fir'auna kenan. Mafiya yawan su ba sa imani, ba sa tintintini da abin da ake karanta musu din, in banda Asiya matar Fir'auna da kuma waɗanda suka imani da Annabi Musa. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Lalle ubangijinka shine ubangiji mai ƙarfi, mabuwayi, mai ɗaukar fansa game da maƙiyansa. Ka duba yadda buwayar Allah ta tabbata akan Fir'auna. Duk yadda Fir'auna yake cewa ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijinku maɗaukaki, ka duba yadda Allah subhanahu wataala ya kaskantar da shi. Ka duba yadda Allah ya nuna masa cewa shine mai ƙarfi sama da kowa. Shine wa inna rabbaka lahuwal aziz arrahim. Lalle ubangijinka mai rahama ne. Ka duba yadda rahamar Allah subhanahu wataala ta tabbata akan Annabi Musa da mutanensa, yadda Allah ya yi musu rahama, ya kawo musu ɗauki, ya tseratar da su daga sharrin Fir'auna, ya tseratar da su daga wannan kogi. Ka duba rahama ta Allah. To haka rahamar Allah take sauka akan bayinsa muminai. Duk wanda ya riƙe Allah, sai rahamar Allah ta sauka a gare shi, sai Allah ya kawo maka mafita a cikin al'amuranka, sai Allah ya kawo maka mafita a cikin rayuwarka, kamar yadda Allah ya kawo Annabi Musa da mutanensa mafita. Sun rasa hanya, Allah ya ba su hanya a cikin kogi, Allah ya tseratar da su daga Fir'auna. To haka Allah subhanahu wataala yake. Allah subhanahu wataala mai ƙarfi ne, Allah mabuwayi ne, mai ɗaukar fansa ne akan maƙiyansa. Allah in ya damƙi maƙiyinsa, to yana wulaƙantar da shi, ya ƙasƙantar da shi. Sannan Allah subhanahu wataala kuma in ya zuba rahamarsa akan bayinsa waɗanda suka imani da shi, rahama ce wacce take ta ban mamaki. Allah subhanahu wataala ya mana rahamarsa. Allah subhanahu wataala ya sauka mana da rahamarsa. Na'am, ci gaba malam.
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون؟
Na'am.
أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Allah subhanahu wataala ya ce watlu alaihim naba Ibrahim idh qala li abihi wa qaumihi madha ta'budun qalu na'budu asnaman fanadhallu laha akifin qala hal yasma'unakum idh tad'un aw yanfa'unakum aw yadurrun qalu bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun qala afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamun fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Anan ayar Allah subhanahu wataala ya ɗauko mana kissa ta annabi na biyu a cikin wannan sura, shine Annabi Ibrahim. Dama kamar yadda muka faɗa, wannan sura ta ƙunshi labarin annabawa ɗai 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 har guda shida: Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi Musa, Annabi Ibrahim, Annabi Nuh, Annabi Hud, Annabi Salih, Annabi Lut, Annabi Shu'aib. Annabawa takwas haka wannan sura ta kunsa. Ta kawo mana kissa a game da yadda suka yi da mutanensu da yadda Allah subhanahu wataala ya aike su zuwa mutanensu. To anan Allah subhanahu wataala ya dakatar mana da kissar Annabi Musa, ya dakatar mana da kissar Annabi Musa anan, ya ɗora akan kissar Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim shine wanda ake masa take da cewa Abul Bashar al-Thalith, shine uban halittu na uku.
Bayan Annabi Adam, bayan Annabi Nuh, sai Annabi Ibrahim. Annabi Adam shine abul bashar al-awwal, shine uban talikai. Adamu baban talikai ko? Shine baban talikai na farko. Sannan baban talikai na biyu shine Annabi Nuh. Sannan baban talikai na uku shine Annabi Ibrahim. Ma'ana, Annabi Nuh shine farkon annabin da ya fara kira zuwa kaɗaita Allah, ya fara faɗa da bautar gumaka, ya fara faɗa da mushrikai. Annabi Nuhu kenan. Saboda haka lokacin da mutanensa suke bautar Yaghuth da Ya'uq da Nasra, saboda haka Allah ya turo Annabi Nuh ya zo ya yi musu wa'azi akan su bar bautar wa'annan gumakan su koma bautar Allah subhanahu wataala. Sai kuma Annabi Ibrahim, shi ma shine annabi na biyu wanda yaƙi da kafirai akan bautar gumaka. Sannan kuma Annabi Ibrahim shine uban dukkanin wani annabi da ya zo bayansa. Duk wani annabi da ya zo bayan Annabi Ibrahim, to ko dai ɗansa ne ko kuma jikansa ne. Annabi Ibrahim kenan, shine uban annabawa kenan. Annabi Ibrahim ya sha wahala da mutanensa, ya sha wahala da mutanen garinsu da mahaifinsa. Annabi Ibrahim, Allah ya kaddara masa an haife shi a gidan kafirci. Sunan babansa Azara. Saboda haka ya taso a wannan gida na kafirci, ya taso a cikin mutanen da suke bautar gumaka. Ya taso a babansa shine shugaban masu sai da gumaka ma na garin, shi Annabi Ibrahim. To amma shi da Allah subhanahu wataala ya halicce shi, ya taso a wannan gida, Allah subhanahu wataala ya tsarkake zuciyarsa, Allah subhanahu wataala ya so shi da shari'a tun yana ɗan ƙarami. Saboda haka ya taso, amma a zuciyarsa yana mai kyamatar gumaka da bautar gumaka. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya gaya mana ke cewa: "Watlu alaihim naba Ibrahim", ka karanta musu labarin Annabi Ibrahim. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa mutane labarin Annabi Ibrahim a cikin wannan Alqur'ani. Iz qala li abihi, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce da babansa Azara kenan, wa qaumihi, da mutanen baban nasa, ya ce da su: "Ma ta'budun, me kuke bautatawa kuma haka?" Qalu, sai suka ce: "Na'budu asnaman, muna bautar gumaka ne. Fa nadhallu laha akifin, kuma muna tabbatuwa akan bautarsu." Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce da su: "Hal yasma'unakum idh tad'un? Idan kuka kira wasu suna ji ne? Shin wayannan gumakan suna jin ku idan kuka yi musu magana? Ko in kuka roƙe su akan su biya muku wata buƙata suna ji? Aw yanfa'unakum, ko suna amfana muku wani abu? Aw yadurrun, ko suna iya cutar da ku wani abu?" Mana yayi musu magana ta hankali yanda ya kamata su tuno, shin wayannan gumakan suna amfana musu wani abu ne, ko suna ije musu wani cutarwa, ko idan sun yi magana suna jin su? Wace amsa suka bashi? Amsar da suka bashi, suka ce: "A'a, ko ɗaya. In mun yi magana ba sa ji, kuma ba sa amfana mana komai, kuma ba sa iya ije mana wata cuta. Kawai dalilin da isa muke bautar su." Qalu bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alu. Suka ce haka muka samu iyayenmu suna yi. Kawai wannan shine dalilin su. Inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Saboda haka mun tarar da iyayenmu ne akan wani addini, saboda haka mu iyayenmu muke kwaikwayo. To a nan idan mutum ya taso ya ga mahaifinsa ko iyayensa suna aikata wani abu, ai na farko abin da zai fara tambayar kansa shine, iyayensa ne suka halicce shi? Ba iyayensa ne suka halicce shi ba. Iyayensa sun zama sanadiyar zuwansa duniya ne, amma Allah subhanahu wataala shi ya halicce shi. Saboda haka Allah subhanahu wataala kadai ake bautata ma, ba a bautar iyaye, ba a bautar kowa sai Allah. Saboda haka idan ka taso ka ga abin da iyayenka suke yi ɗin nan ya saba da abin da Allah subhanahu wataala ya umarni da shi, to ba dalili ne da zaka bi iyayenka akan wannan ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce mun yi wa ɗan adam wasiya akan yi wa iyayensa biyayya, amma wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Allah ya ce idan suka sanya ka akan kai shirka, ka bautata wa wani Allah ba Allah ba, Allah ya ce fala tuti'huma, kar kai musu da'a, kar kai musu biyayya. Saboda haka me ya kamata ka yi? Sai kai iya bakin ƙoƙarinka ka ga cewa iyayenka su ma sun dawo kan hanya, sun dawo kan shari'a. Ka san hanyoyi na dabara, na hikima da za ka lallaba su, ka nuna musu shari'a, ka nuna musu tafarki wanda yake madaidaici. Kar ka kafirta su ka ce ai ku kafirai ne. Kar ka muzanta su, kar ka yi musu rashin kunya. A'a, suna da daraja akan ka, dole ka lallaba su, dole ka yi musu da'a, ka yi musu biyayya.
Saboda haka sai ka san hanyoyin da ya kamata ka bi ka dawo da su kan tafarki madaidaici. Saboda haka wannan ita ce amsar da suka ba Annabi Ibrahim. Kawai inna wajadna aba'ana, mun samu iyayenmu ne, kazalika yaf'alun, su ma suna bautata musu, shikenan kawai mu ma sai muka dora. Qala, sai Annabi Ibrahim yake da su, afara'aytum ma kuntum ta'budun, yanzu shin ba kwa ganin abin da kuke bautatawa, antum da ku, wa aba'ukum, da ku da iyayen naku, al'aqdamun, na baya? Ba ku tsaya kun yi tintintini akan abin da kuke bautata ma da ku da iyayen naku ba ne? Abin da baya amfana muku komai, abin da baya ije muku wani cuta na komai, abin da idan kuka yi magana baya ji, abin da ba zai iya kawo wa kansa ma ɗauki ba. Ya kamata ku tsaya ku yi tunani akan abin da kuke bautata ma da ku da iyayen naku. A can cikin Suratu Al'an'am, Ubangiji subhanahu wataala ya kawo kisar Annabi Ibrahim, ya ce wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wa liyakuna minal muqinin. Allah ya ce mun nuna wa Annabi Ibrahim abubuwan da Allah ya halitta na ban mamaki a sama. Mun yi masa haka ne, mun sanya masa tunani don ya kasance daga cikin masu imani wanda suka yi yaƙini akwai Allah. Falamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi. Annabi Ibrahim shi bai yadda da bautar gumaka ba, amma kuma a lokacin ya rasa wannan Allah zai bautata ma. Saboda haka da dare yayi sai ya ga taurari sun fito, yana ganin taurari ga sunan sun fito furjik sun yi kyau, sai ya ce to ni ina jin wannan ne Allah nawa, su zan tsaya ina bautata ma. Saboda shi bai gamsu da itatuwan da mutanensa suke bautatawa ba. Itace ne suka sassaka da hannunsu, suka yi shi kamar mutum, ya zama butun butumi, kuma suke bautata masa. Shi yana ganin a cikin wannan akwai rashin hankali gaskiya. Saboda haka gwara tauraro, yana ganin sa ai a sama yake, kuma sannan gashi yana da haske, ko ma dai ba komai dai yafi wannan itacen da suka sassaka. Saboda haka tauraro yana fitowa, taurari suna fitowa, sai ya ce qala hadha rabbi, wannan shine ubangiji na. Ana nan ana nan, taurari sai suka ɓace. Falamma afala qala la uhibbul afilin. Lokacin da taurari suka ɓace ya ce kai, ya ce ni bana son ubangiji wanda yake ɓacewa. Ubangiji in ya ɓace kuma lokacin da buƙata ta zo in zan kira shi ya za a yi kenan? Shikenan sai ya saki taurari. Allah ya ce falamma ra'a al-qamara bazighan qala hadha rabbi. Lokacin da wata kuma ya fito, ya gan shi gashi ne ya fi taurari haske, ya fi taurari girma, sai ya ce to wannan shine Allah nawa, shi zan riƙa bautata masa. Duk a lokacin Allah bai shiryatar da shi ya zuwa ya gane bautar Allah ɗaya ba. Saboda haka ya riƙi tauraro, wata, ya zama shine abin bautarsa. Lokacin da wata ya ɓata sai yake cewa lallai idan ubangiji na bai shiryatar da ni ba zan kasance cikin ɓatattu. Saboda haka wata ma ya ɓata. Ana nan sai rana ta fito. Falamma ra'a shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar. Lokacin da rana ta fito ya ce a wannan shine Allah nawa, ai wannan ma yafi girma, yafi wata girma, yafi tauraro girma, saboda haka wannan ranar zan bautata ma. Falamma afalat, lokacin da ita ma kanta ranar ta gushe, dare ya zo kenan, rana ta gushe. Qala ya qaumi inni bari'un mimma tushriku, ya ce ya ku mutane, lalle ni na barranta ga abin da kuke bautata ma, ba zan bautata ma kowa ba. Inni wajjahtu wajhi lillazi fatara as-samawati wal arda hanifa, ya ce ni na fuskantar da fuskata gaba da wanda ya kagi sammai da ƙasai. Saboda haka na karkata zuwa ga dukkan wani addini sai addinin Allah. Wa ma ana minal mushrikin, ni ba ni daga cikin mushrikai masu yin shirka. Saboda haka a wannan lokacin kuma sai mutanensa suka rinka jayayya da shi. Allah ya ce wa hajjahu qaum, mutanensa suka rinka jayayya da shi. Qala, ya ce da su atuhajjuni fillahi wa qad hada, yanzu za ku rinka jayayya da ni akan lamarin Allah alhalin ni Allah ya shiryatar da ni, Allah ya ganar da ni cewa ga ubangijin da zan bauta ma shine Allah da ya halicci sama ya halicci ƙasa, ku rinka jayayya da ni? Yace wala akhafu ma tushrikuna bihi, bazan tsoraci gumakanku da kuke bautata ma ba. Yace ta yaya zan tsoraci gumakanku, ku ba ku jin tsoron kun yi shirka ga Allah subhanahu wataala? Saboda haka Annabi Ibrahim haka lamarinsa ya kasance. Farko ya riki tauraro, tauraro da ya gushe, ya riki wata abin bauta, wata ya gushe, ya riki rana, a ƙarshe kawai ya sallama wa Allah subhanahu wataala. To bayan ya samu imani, ya samu shiriya, idan aka tashi za a tafi wajen bautar gumaka, babansa ya ɗauke shi za a tafi wajen bautar gumaka, sai ya musu ƙarya ya ce shi ba shi da lafiya, shi ciwon ƙafa yake. Faqala inni saqim, sai ya ce ai ni saqimun ne, ni mai ciwon ƙafa ne, ni ba zan iya zuwa ba. Saboda haka wata ran sun dawo daga wajen bautar tasu, sai ya je ya samu baban nasa, sai ke cewa ya babana, lima ta'budu ma la yasma'u Wala yubsiru wala yughni anka shay'an. Ya babana, ya je ne babansa nasiha kenan, daga shi sai shi. Yace ya babana, me yasa kake bautatawa abin da baya ji, kuma abin da baya gani, abin da ba zai iya amfana maka komai ba? Gunkin nan ku kuka sassaƙa fa da hannunku, baya ji, baya magana, baya kawo muku wani amfani. Idan wata masifa ta zo, ba zai iya ɗauke wa kansa komai ba. Idan wata masifa ta tinkare ku, ba zai iya ɗauke muku ita ba. Yace ya babana, me yasa kuke bautata masa? Sai ce ya babana, lallai inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika, ni wani ilimi ya zo muni, mana shari'a ta zo muni. Fattabi'ni, kabini, ahdika siratan sawiya, zan shiryatar da kai tafarki madaidaici. Yace ya babana, la ta'budu shaytan, kar ka bautata ma shaytan. Wannan bautar gumakan da kuke duka sharrin shaytan ne. Shaytan ne kawai ya zo ya ƙawata muku ku rinka bautar gumaka. Yace kar ku bautata wa shaytan. Inna shaytana kana lirrahmani asiya, shaytan fa mai saban Allah ne. Yace ya babana, inni akhafu an yamassaka azabun minar rahmani, ina jin tsoron kada azaba ta shafe ka game da Allah, ina jin tsoron kada Allah ya kama ka da azabarsa. Fatakuna lishaitani waliya, ka kasance abokin shaidan a cikin wutar jahannama. Haka yayi wa babansa wasiya. A ƙarshe da Allah bai so baban nasa da shiriya ba, me ya ce da shi? Baban nasa ya ce araghibun anta an alihati ya Ibrahim, yanzu shin allolin namu kake kyamata? Kai ba za ka bautata wa allolin namu ba ko? Har wani wa'azi kake mana? Araghibun anta an alihati ya Ibrahim, yanzu kai Ibrahim kyamatar allolin nawa kake yi? Sai ce da shi wallahi la in lam tantahi, in baka daina kyamatar allolina ba, la arjumannaka, sai na jefe ka. Yace da shi kuma wahajurni maliyan, ka kaurace mini ma, ka banni kawai, ka tafi ka banni. Saboda haka shi ba zai karɓi shiriyar tasa ba. Yayi masa wa'azi, ya ce kawai ya kaurace, ya rabu da shi, in dai har ba zai bautar gumaka ba. Qala, Annabi Ibrahim duk da haka bai samu damuwa a zuciyarsa ba, ya ce salamun alai, aminci ya tabbata a gare ka ya babana. Sa'astaghfiru laka rabbi, zan nema maka gafara a wajen ubangiji na. Innahu kana bi hafiyan, lalle ni ubangiji mai jin addu'a ce a gare ni, mana zan roƙa maka Allah ya dawo da kai kan shiriya. To kaga irin yadda ƴaƴa na gari suke wa iyayensu. Saboda haka ya kirawo shi da tattausan harshe, ya nuna masa abin da yake kansa kuskure ne. Ya kirawo shi, ya nuna masa cewa abin da yake bautata ma ɗin nan baya jifa, baya gani, ba zai iya wadatar da shi komai ba. A ƙarshe da baban nasa ya ƙi shiriya, ai ba fushi ya ƙyale shi ba, a sai ya tabbatar masa da aminci. Ya ce ya babana, to aminci ya tabbata a gare ka, kuma ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan ci gaba da yi maka addu'a. Kaga ashe kenan duk lokacin da kaga iyayenka suna kan wata hanya wacce take ba daidai ba, idan kai ƙoƙari, kai nasiha, kai nasiha, ba su ji ba, to sai ka dage kuma da addu'a akan Allah ya shiryatar da su. Kai ta bin hanyoyin da za su bi domin su samu shirya ga Allah subhanahu wataala. To haka ɗa na gari yake ga iyayensa. Duk irin yadda iyayen mutum suke, kai kana ganin kana kan shirya, su ba kan shirya suke ba, to lallai suna da wata sultana akan ka, iyayenka ne. Dole ne kai musu da'a, dole ne kai musu biyayya, dole ne kuma ka yi ƙoƙari da hanyoyin da zaka nema musu shiriya a gurin Allah, ka nema musu shiriya. Annabi Ibrahim kenan. To wannan shine nasihar da yayi wa babansa. A can cikin Suratul Anbiya'i Allah kuma ya kawo mana irin nasihar da yayi wa mutanensa. Ya tara mutanensa gaba ɗaya ma ya musu nasiha. A ƙarshe da ya ga cewa ba za su karɓa ba, sai ya ƙaurace musu. Za mu ci gaba da kissar zuwa gobe. An nuna mana cewa lokaci yayi, dole a nan za mu dakata insha Allah. Amma zuwa gobe za mu ɗora game da kissar Annabi Ibrahim don mu ji yadda ta kaya tsakaninsa da mutanensa, da kuma har yadda Allah subhanahu wataala ya yi masa ni'ima, ya bashi ‘'ya'ya guda biyu, Annabi Ishaq da yani da Annabi Ismail. Duka za mu ji yadda Allah subhanahu wataala ya masa wannan ni'ima din. A nan za mu dakata saboda lokaci. Abinda muka karanta daidai, Allah subhanahu wataala ka ba mu ladansa, wanda kuma muka kuskure, Ubangiji subhanahu wataala ka yafe mana. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في بلادنا.
اللهم آمنا في بيوتنا. اللهم آمنا في نفوسنا. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا واسعا طيبا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.